أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa musulmi da muke zamana a gindin wannan masallaci Masjidul Muhajirin a wannan mazamni na ɗan tudu, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kaddara ya ba mu ikon mu zamna a cikin wannan lokaci ci gaba da karatun littafin mu Al-Mu'taqad Sahihu, wanda yake alwajibu ala kulli muslimin itiqadu, wanda talifi ne na Abdulsalam. Shi wannan littafi Abdulsalam bin Barjasi Abdulkarim Al Abdulkarim ya tabbatar da wannan littafi ne akan tabbatar da mu'taqadi, abin kudurcewa na ahli sunna wal jama'a. Muna cikin babi na shidda wanda malam ya samu suna al-mu'taqad sahihu fi hukumin man waqa fil kaba'iri. Al-mu'taqad sahihu fi hukumin man waqa fil kaba'iri, abin kudurcewa ingantacce a cikin hukuncin wanda ya fada cikin kaba'ira. Yau muna rana Alhamis, ranar 1 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ce ta 1435, wanda yake daidai da 25 ga watan 9, miladiya ce ta Isa dan Maryam alaihi salam shekara ta 2014. Da taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala muke cikin babi na shidda a cikin wannan littafi, wanda malam ya ce wa min jumlat itiqadi ahli sunnati wal jama'a, yana daga cikin tarsashin jumla kudurin ahli sunna wal jama'a, lalle zunubi, anna jami'a zunubi suwa shirki billah la tukhruju muslima min islam. To wannan shi makaranta jiya har muka zo dab da inda malam ke cewa wajen kamar ya aji babi sahibul kabirati na isul iman, kenan ma'abucin kaba'ira shi mai tauyayyen imani ne. Imanin ma'abucin kaba'ira bai da ƙarfi, tauyayye ne, imanin bai da ƙwari. Me kaba'ira? Zunubin da Allah Tabaraka wa Ta'ala bai yahewa sai in mutum ya bari ya tuba, kamar sauran shan giya da ƙarya da annamimanci da zina da sata da sauransu dai, da sa tuhahin da saɓanin shari'a. To wa'annan su ne kaba'ira. To wannan kenan. Don haka shi mutumin da kuma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa kullu abin nan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ta wani wuri wa kullu Allah Tabaraka wa Ta'ala wa min na sai ce wa kullu ma duna shirki min adh-dhunubi la yukhalladu sahibuha fi nar. Wa kullu ma duna shirki, duk abin da ke ba shirka ba, min adh-dhunubi, na daga zunubi, la yukhalladu sahibuhu, bai dawamar da ma'abucin shi fi nari, fi nar jahannama, cikin wutar jahannama. Kama qala ta'ala: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Allah Tabaraka wa Ta'ala ba shi yin gafara in aka yi shirka da shi, amma wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Fanasat ayatu ala anna sahibal zunubi ila mashi'atillah. Sai wannan aya ta tabbatar da cewa fanasat ayatu ala anna sahibal zunubi ila mashi'atillah, lalle ma'abucin zunubi yana wajen mashi'a ta Allah. In sha Allahu ta'ala afa anhu bi mannihi wa karamihi, in Allah ya so Yayi mai rangwame da baiwashi da ni'ima ta da baiwashi. Wa in sha'a adkhalahu an-nara bi qadar zunubihi, in kuma Allah ya so sai ya shigar da shi wuta a bisa gwalgwadon zunuban shi. Li tahirahu biha summa yukhrijuhu minha bi tauhidihi fa yadkhul jannata. In Allah tabaraka wa ta'ala ya so, to shi ma'abucin kaba'ira wanda ya mutu yana aikata mayya mayyan zunubai bai tuba ba, to in Allah tabaraka wa ta'ala ya so sai shi mai gafara bi mannihi wa karamihi. In kuma Allah tabaraka wa ta'ala bai ga dama ba, to sai ya shigar da shi wutar jahannama a bisa gwargwadon zunubin shi, sannan ya hiddo shi dan mi? Dan ya wanke shi daga wannan zunubin. Sannan ya kurjuhu minha, sannan ya hiddo shi daga cikin wutan nan dan tauhidin shi, in ya zama ma'abucin tauhidin ne, sai shi da shi aljanna. Shine jiya sai muka ce su ne ake sa mutum cikin wutar jahannama, shi ne ake sa mutum cikin wutar jahannama. Ya ka sanya shi ya ƙone ƙurmumus, sai a hiddo shi a zo da shi wani tabki wanda ke ce mashi ma'ul haya, ruwa na rayuwa. Ya ka sanya shi, to a lokacin nan sai a ba shi ya sha, jikin shi ya tuko, sai a kai shi cikin aljanna. Sai ne muka ce yan aljanna suna ce a muna jin ƙauri, sai a ce jahannamiyun ne, yan wutar jahannama ne. Wannan kenan. To shine yake cewa wa qad sammallahu fi kitabihi, wa qad sammallahu fi kitabi ba'd al-kaba'iri kal qatli wal baghi wa sabata al-iman li ashabiha. Allah ya ambaci sashen mayya mayyan zunubai a cikin Alƙur'ani, kamar kashin mutum, kamar zalunci, ya tabbatar da imani ga masu ita. Faminhum mu'minuna bi imanihim, su fahum mu'minuna bi imanihim, su masu imani ne saboda imaninsu. Sannan fasiquna bi ma'asiyatihim, sannan kuma fasikai ne saboda sabansu. Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da abin nan fasikanci zuwa gare su. To shine Allah tabaraka wa ta'ala da an fara radan abin me aka taba abin ya rikici. Wa qad samma Allah fi kitabi ba'd al-kaba'ir, lalle Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci sashen kaba'ira kalqatali, kama kashi, wal baghi, da zalunci, wa asbata al iman li ashabiha, kuma Allah ya tabbatar da imani ga ma'abutan waɗannan zunuban. Fahum mu'minuna bi imanihim, su masu imani ne da imaninsu, fasiquna bi ma'asiyatihim. Kun ji wannan? Sai ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykum al-qisas bil qatl, al-hurr bil hurri wal abd bil abdi wal untha bil untha, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsan. Kun gana? Fa asbat ta'ala al-iman lil qatil wal maqtul min al mu'minin wa asbata lahum al-ikhwa ukhwata al-iman. Kun lura? Sai ya ce Allah tabaraka wa ta'ala nan malam na sanya gwada shi mutumin da ke babban lahi ba fasi ba arne ba ne, fasiki ne hiddadde daga hanya ta Allah, mai yi ma Allah, mai saban Allah. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, shine malam sai ya ce kenan sai aji kamar babi ya ce sahibul kabirati na isul iman, ta rubutu na gehe mura kula da shi, shine kamar babi ne malam ke ajewa. Sai ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci sashen kaba'ira kamar kashin mutum. Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci sashen kaba'ira kamar kashe mutum, kamar zalunci, sai ya tabbatar da imani gare su. Sai ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, kutiba alaykum al-qisas bil qatl, an farlanta qisasi gare ku fil qatl, a cikin wanda aka kashe, qatla ƙasashe. Kun ga me ake mana nan? Ya ayyuhal ladzina amanu, kina wanda ya kashe mutum wannan ba da gangan ba, kina kaga wannan ai mai imani ne. To shine Allah tabaraka wa ta'ala wa yake cewa, sai ya ce al-hurru bil hurr, ana kashe da lokacin da ya kashe da, wal abdu bil abdi, ana kashe da bawa in ya kashe bawa, wal unsa bil unsa, ana kashe mace in ta kashe mace. Ta ce faman ufiya lahu min aqihi shay'un, Wanda aka mai rangwame na wani abu dan uwa ne da ya kashe, kenan ya kashe aka yahe mai kashewa, fattiba'un bil ma'rufi, to sai a bi shi ya ba da diyya da abun da yake mai kyau, wa ada'un ilaihi bi ihsanin, sannan kuma shi ya ba da gare shi da abun da yake mai kyau. Sai ya ce fa asbat ta'ala al iman lil qatil wal maqtul, sai Allah ya tabbatar da imani gawa ga wanda ya kashe da wanda aka kashe da cikin masu imani. Sannan wa asbata lahum al ukhuwatal imani, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbata musu yan uwantaka ta imani. Kun lura, ashe kun ga babban zunubi bai hidda mai shi daga cikin milla. Abinda malam ke so mu gane kenan, babban zunubi bai hidda mutum daga cikin milla. Kenan yana tabbatar da alkhairai, misali yana tabbatar da shi dai ga yanan ga sunan shi mai kyau, ga kuma wanda baya da abin nan. Yauwa, to wannan kenan abin ya gwazab gwazab haka a lokacin nan shine wannan. To shine sai kawo dalilai akan wannan wal maqtul min al-mu'minin wa asbatahum al-ukhwat al-iman. To kun kama wannan babi ya kare, me yake son ya ce? Sahibul kaba'iri naqisul imani. Sai ce wala munafata bayna laqil fisqi ala al-amali aw amilihi aw tasmiyatihi al-amili musliman wajaryan hakam al-muslimin alayhi. Sai ya ce shi kuma ku lura, sai ce la munafata bayna tasmiyatil mar'i fasikan wa tasmiyatihi musliman. Babu korewa a ce ma mutum fasiki, babu kore a ce mutum na ɗan daga ɗan sama haka, babu kore a ce ma mutum fasiki ko musulmi. Kun lura, sa'ad da ya gama ayyukan nan guda biyu a ce mashi fasiki ko musulmi, wannan babu kore a cikin wannan. Shine cewa la munafata bayan idlaqil fisqi alal amali, fisqi alal amali, babu kore a bisa a ruskar da fasikanci a bisa aiki, a ce wannan aikin fasikanci ne, kun ji, au amilihi, ko kuma yawa, ko kuma mai aikin, ko kuma mai aikin shi a ce shi fasiki ne. Shine ma kita babu kore a wannan masa, ba a hana wannan ba. Wala munafata bayan idlaqil fisqi alal amali, babu korewa a bisa a ruskar da fasikanci a bisa aiki, au amilihi, ko kuma a ruskar da fasikanci a bisa mai aikin, wa tasmiyatul amili musliman, da kuma mi a ambatan abin nan mai aiki a ce mashi musulmi, wajar yani ahkamil muslimin alaihi, da kuma gudanar da hukunce-hukunce musulunci gare shi. Ya wanda yake magana a ce mashi wani musulmi ne fasiki, wannan babu laifi, wannan aikin fasikanci ne, wani musulmi ne fasiki. Kun ji wannan? Kun gane wanda malam ke nihi na? A ko ba ku ji? Yawwa, to wannan shi da abin da yake magana. Sai ce wa isatu sahabi Abdullahi Marin, kissa wannan sahabi Abdullahi Marin allati rawa hal Bukhari fi sahihi gayatun fi tawjihi zalika. Wannan magana da malam ke yi, babu korewa, ba a hana ba a ce ma aiki zina fasikanci ce, mazanaci fasiki ne, abin da yake magana kenan. Yawwa, a ruskar da fuskanci a bisa aiki, a ce wannan aikin fasikanci ne, wani fasiki ne dan yana aikata wannan aikin, mazanaci ne fasiki ne, zina fasikanci ne, ɗan caca ne fasiki ne, caca fasikanci ne, shan giya fasikanci ne, mashan giya fasiki ne, ƙarya, to shine gaba ɗaya wannan. Sannan kuma a gudanar da wannan, sai ce to wagga maganar da malam yayi, sai ce wa isatu sahabi Abdullahi Himarin allati rawa hal Bukhari fi sahihi ghayatan fi tawdihi zalika. To kissa wanga sahabin Abdullahi Himarin wadda take a cikin Bukhari ta kai matuƙa a cikin hiddo wannan bayanin da malam yayi. Kun lura kinan bayanin da malam yayi, a ce wani fasiki ne, aiki ne fasikanci ne, wannan ba illa bace. To ba ka misali shine mai malam fiqh cewa fasiqun bil jarihati. Kaga misali suka tar da mutane zanzanne da matan da ba nasu ba, babu wani dalili da su da matan nan, suka ce masu waɗancan fasikai ne. Ko ba ga Ko tara mutum zanzanne suna caca ko dara ƙodagai, suka ce waɗannan fasikai ne kuma aikin fasikanci ne, baka zalunce su ba. Waɗannan muta haka sai ka tar da kamar abubuwa na kalle-kalle ba addini ba, sai ka tar da mutum rungume da salula yana kallon ababuwa na batsa, sai ka ce wannan fasiki ne kuma fasikanci kallo, kuma tabbatar da sunan fasikancin nan da aka gare shi ya tabbata zuwa shi. Wannan shari'a ba ta hana cewa na fasiki ne dan aikin shi fasikanci ne. To sai ce to malam ai wannan maganar malam ce ko, to sai ce to abin da ke kissa, abin da ke warkar da nan gayatan fi tawdihi kissar wanga sahabi, shi sahabi ne haisu inna Abdullahi himaran sharibal kamra. Me yake so ya ce nan? An ambaci shi fasiki amma kuma ba a kafurtar da shi ba. Sai ce shi Abdullahi a himar sharibal kamra ya sha giya, faji bihi ila nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai aka zo da shi wurin manzon Allah. Fa qala ahadu sahabati la'anahu Allah ma akasara ma yu'ta bihi. Tace Allah ya tsine ma Abdullahi himar, shi duk kullum ana zuwa shi mahi yawa a zo da shi ya sha giya. Fa qala nabi la tal'anhu, kar ka tsine mashi, fa innahu yuhibbu Allah wa rasuluhu, yana son Allah da manzon Allah. Me yayi yanzu? Fasiki ne kawai ya sha giya. Walam yakhrujuhu min al-islami, bai hitar da shi daga musulunci ba. Dami bi mujarrad hadhihi al-kabira, dan matsaraiciyar wannan kabira. Bal asbata lahu al-imana ma'a wuqu'ihi fi hadhihi al-kabirati, sai ya tabbatar da imani gare shi tare da abubuwa a cikin kaba'ira. Yanzu ma'abucin kaba'ira mai babban zunubi in bai tuba ba a ce mishi kahuri, sai a ce shi fasiki, ta bakin Hausa sai a ce lalatacce, dan yi zahi ya tuba ya koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan kenan. To kun ga wannan nan ma malam ya ƙare. Sai ce a qasamul kufri wa shirki, sai ce wa bayanu zalika anna kullam min al kufri wa shirki wa zulmi wal fusqi wan nifaqi ja'at fi nusus shar'i ala ismayn. Sai ce abin da ke bayanin wannan, lalle duk abin da kowane ɗaya na daga kahurci da shirka da zalunci da fasikanci da munahuci, dukkan su sun zo a cikin nassun shari'a a bisa rabo guda biyu. Akbaru, akwai mahi girma kahurci wanda yake yukhruju min al-milla limunafatihi asal ad-dini bil kulliyati bi kulliyatihi. Kenan sai ce wannan daga cikin su kenan akwai shirka akbaru mahi girma, akwai kahurci mahi girma, akwai shirka, akwai zalunci, duka wannan da munahuci. Dan mi yukhruju min al-millati, wanda ke hidda daga musulunci baki ɗaya, limunafatihi asal dini bil kulli bi kulliyatihi. Dan mi? Dan yana kore asalin addini baki ɗayan shi. Kun ji wannan? Wa hadha taqassimu lil salafi, wannan rabe ya tabbata ga salaf. Salaf na ita go. Wa asgaru, akwai kuma ƙarami yunafi kamalal imani, wanda shi kuma bai hidda mutum daga milla amma yana kore cika imani. Wa yukhruju wa la yukhruju sahibuhu minhu, ma'abucin shi bai hita daga cikin wannan. To wannan kenan. Wala yukhruju sahibahu minhu, amma bai hidda ma'abuci ne daga cikin shi. Shi mai saba Allah yana roshe imani, ya kore cika imani, imani ya zama baya da kyawu, amma zunubin bai hidda ma'abuci ne daga cikin musulunci baki ɗaya baya. To wannan shine tabbace a cikin wannan. Sai ce wa hadha taqassimu lisalafi, sai wannan malam ya ce to wannan rabewa ne ga salaf. Kenan kun ga daga wannan shine fitinar takafir. Duk za a yi littafi akan fitina ta kahurta mutane, to in ka wuce wanga baban to ka sha wahalar gano ta, amma in ka caɓe ta ga ɗan ƙaramin littafin nan kana shiga cikin manyan littafi kana gane bagana bakin ta kenan. Kafirci babba akwai ƙanan shi, munafici babba akwai ƙanan shi, shirka babba akwai ƙanan shi, haka fasikanci babba akwai ƙanan shi. Akwai mai hidda mutum daga cikin kewayen musulunci ya zama baya da kalmar la ilaha illallah babu ta. Akwai wanda kuma yana nan da ya lalata kai mai da kan lalatacce. To duka ba ɗayan da Allah ke so, duka ba ɗayan da Allah ke so, kusanan dukkan su ba ɗayan da Allah ke ba alheri ne gaba gadi, sai dai a baka dan ga ka mutu. Gaba sai ya ce faqad asbata khabar habrul ummati Wa turjuman al-Qur'an bin Abbas, ya ce dan Abbas habar al'ummat, malamin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wa dan Abbas. Wa turjuman al-Qur'an, sannan mai fasara al-Qur'ani shine Ibn Abbas, ya tabbatar da wannan, ya ce anna hunaka kufran duna kufrin, akwai kafirci wanda ba kafirci ba. Kenan kafirci ne ga ambato, amma ga girma bai hidda mai shi daga musulunci. Wa zulman duna zulmin, sannan akwai zalunci koma bayan zalunci. Wa fuskan duna fuskin, akwai fasikanci koma bayan wannan. Wa nifaqan duna nifaqin, sannan akwai munahuci koma bayan munahuci. Duk waɗannan gaba ɗaya kowane akwai mai hidda mutum daga cikin musulunci baki ɗaya, ya zama shi yanzu ya yi ridda sai in ya saki. Kuma in mutum ya yi riddai, to duk abin da ya aikata tun sa'ad da ya balaga baki ɗaya babu sharo shi. Shi ne ake cewa ɓarin mai bisa rairai, ko ba haka ba? To yanzu daga nan mun samu rabe-raben wa'annan kenan, sai a rarraba mu ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Sai ci ƙala Allah ta'ala, fallahu ta'ala samma man da agairahu kafiran wa mushrikan wa zaliman. Kaga me yayi? Sai ce al-kufr akbar. Kun ga shi gehe kawai, sai ce kafirci babba, dan ya hiddo makaratu karara. Malamin nan Allah saka mai da alkhairi. Kun lura, in haka littafin shi za ka ma ya baka aiki, ya zama maka ayoyi. To kaga dan dumi na kauye da yake maka shine hiddo karatun. Yanzu nan ya gaya maka rabe-raben kafirci, sai ce maka al-kufr akbar, zai shiga bayani kenan. Sai ce fasammallahu fallahu samma man da agairahu kafiran. Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci wanda ya kira wani shi ya bauta ma wani shi kafiri, wa mushrikan ya ambaci mushriki, wa zaliman kuma ya ambaci ya zalimi. Allah ta'ala wa man yad'u ma'allahi ilahan akhara la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Ba an gama ba, an gama. Sai Allah ta ya ce ma Allah ya ambaci wanda ya kira wani shi. In ka ce da a kira yayi, in ka ce da a kiran da ba mai iya agazawa gare sai Allah yayi, in ka ce bauta ya tabbata. Sai ce man yad'u ma Allah ilahan akhar, wanda duk ya bauta ma wani abin bauta da wanda ba Allah ba, la burhana lahu bihi, ba dalili gare shi a cikin wannan bautai, fa inna ma hisabuhu inda rabbih, bincike ne ya tabbata wurin Allah. Sai ce innahu, shi ko lalle lamarin da yake la yuflihul kafirun, kafirai ba samun tsira wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Kun ji wannan? Wannan kenan. Ta biyu, qul inna ma ad'u rabbi wala ushriku bi ahadan. Ce ni ina bautar ubangiji na, ba ni gama wanda Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan me yake magana? Duk wanda ya aje wannan ɗayan nan yayi kafirci babba. Kun lura. Wa qala ta'ala la tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan lamina zalimin. Sai ya ce wala tad'u min dunillah, kadda ka bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba, ma la yanfa'uka, abinda bai amfana ka in ka bauta mai, wala yadurruka, sannan bai cuta ma in ka ki bauta mai, fa in fa'alta, in ka aikata, fa innaka idhan min zalimin. Sharadi in ka aikata kana cikin azzalimai. Yanzu duk addinin gaba ɗaya babu ya roshi. Wannan shi ake cewa, kun ga yan uwa, galibi kukan ji duk tauhidi da wanda zai karanta tauhidi, in dai ba gewaye gewaye za ka yi ba, to kaji ana cewa wani mai kaza kahuri ne, mai kaza kahuri ne. Kuma kai kanka wani lokacin sai ka kai kahurcin na faɗin shi yayi yawa. Ko ba haka ba? A ce komi kahurci ne. Misali wani kana in mutum na ji sai ya ga abin yayi yawa, to da ka aje hankalinka, to shine malamai in suka ji, ko kuma ce azzaluman karatu wanda ke cin amana ilimi, in suka ji jahilai wawaye suna cewa ana kafurta mutane, su ce ai to ba ganin karatun yadda yake kullum da ya kafurci kafurci. Ai sai a ce, sai ka ji mutum ya haye mikwaran rediyo ya ce musulmi mai sallah bai zama kafuri. Ya za da ayoyi? A ce musulmi mai sallah bai zama kafuri, shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yad'u min dunillahi ma abin nan wanda da ya bauta wa man yad'u menene wa man yad'u ma Allah ilahan akhara la burhana lahu bihi.
Sai ya ce innahu la yuhibbul kafirin, la innahu la yuflihul kafirun. Kaga wannan kenan. To sannan in ka taho, qul innama ad'u rabbi wala ushriku bi ahada, ni ina bauta Allah tabaraka wa ta'ala, ban haɗo wanda Allah. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhal min zalimin. Duk magana wace wannan magana Allah ridda ce ga hili Allah ke kawo. Wa qala ta'ala illa iblisa kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbih. Na kun ga abin da ke mana ba ya ce muku akwai zalunci, akwai kafirci babba, akwai zalunci babba, akwai shirka. To su ne nan kowane da ayashi wagga dai dalilin kafirci. Wa man yad'u ma Allah ilahan akara la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Kafirci ya tabbata gawa wanda ya bauta ma Allah ba Allah ba. Kun ji wannan nan kafirci babba wanda ya daga cikin musulunci. Qul inna ma ad'u rabbi wala ushriku bi ala shirka ta zo. Kun ga biyu kenan. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan lamina zalimin. Zalunci ya zo ba uku ya kawo ba, huɗu ya kawo. Sai ce qala illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih, fa fasaqa an amri rabbih. Fasikanci ya zo huɗu sun tabbata. Kowane ɗaya akwai mai iya zama ka babba in kai ka tarci musulunci. Yace hadha fil kufr al akbari wa shirk al akbari wa zulm al akbari wal fisq al akbari alladhi la yatamu ma'ahu imanu. An gama, malam ya gama karatu. Sai ce fa haza, wannan bayani da malam ya kawo fil kufr al akbari ya tabbata ne a cikin kahurci babba, sannan da mi kuma wa shirkul akbari da shirka babba, wa zulmil akbari da zalunci babba, wal fisqil akbari da fasikanci babba, alladhi la yajtami ma'ahu imanun, wanda imani baya gamuwa da shi. Ba ka yanka ga wani Allah wanda ba Allah ba, ka gaida wani Allah irin gaisuwar da ba a kowa sai Allah, sannan kuma a ce kana nan da musuluncin ka, wannan ba ya tabbata. Ba ka rakita asarrai na kahurci kuma a ce ka dawama da musuluncinka. Ba ka ɗaukar wata matsayi na addini ka yadda ka ce kuma kana babu. Kun ji wannan? To shine wannan. Sai ce fa hadha fil kufr akbar. Wa'annan ayoyin in ka riƙe wannan hujja tun daga nan Maradi har tashi alƙiyama ta ishe ka magana da karantar da kowane mutum gihen wannan. In ka riƙe wannan da malamin nan ya kawo ya ishe ka, mutum na iya kahurci babba ya zama kahuri. Yanzu nan ne ya misali kuɗi bayan wa yanzu in mutum aka ce mishi alƙur'ani magana Allah ce, sai ya ce a'a ban halitta ne, kada'an ya sabka. Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbata saman sama ce in ji yana ko ina ya shigo, har gara mai kujera ya sauka ya koma. In ya koma, amma shi yanzu in ya koma, yanzu misali, dan misali yanzu sai aka ce kai ne kai ke da shago, shagon nan da kayanka da kuɗi masana, sai aka zo aka bincika aka ce baka biya patanti ba, baka biya kaza kaza ba, aka ɗauke ka aka kile shagonka aka kai ka aka aji. Shin in aka gyara aka yi lissahi aka ɗiba cikin shagon, in bashi ne in mene ne, in aka yi duba koma ka koma sauran kaya naka ne, in ma ba komi kantocin naka ne, in ma ba komi tal ɗin naka ne, in ma ba komi shagon naka ne. To shi ka wannan in ka hito ka hito, kun lura, hito daga shagon nan baka biya patanta ba, ka hito aka ta miliyan nawa ne, miliyan 10 ake bin ka na shekara guda, aka zo aka lissawa aka samu shago miliyan 10, a kwashe kaya, a bar kantocin, a bar kilulluwa na aunawa, a bar ma kujerar ka ta zama, a bar ɗakin ka kwana ka huta naka ne. Yanzu kana da sauran. To shi ko musulunci in ka hito ka hito, duk abin da ka aikata tsawon balagarka babu shi ya ƙare, sai da ka sake sabo. To wannan guda huɗu suke da wani hukuncin. Yanzu mutum sai ka ce mashi ai alƙur'ani ga ƙa'idar addini yanzu alƙur'ani takarda alƙur'ani a ce wagga takarda alƙur'ani ce da rubutun alƙur'ani, in labari ya taɓa zo maka ba a jiwa cikin najasa, sannan ba a ganin ta a barta, wanda duk ya ganta ya barta ya ɓata musuluncin shi, sai ka ganta ka barta da gangan ka bar musuluncin ka. Malamai na ce a banda inda ka gani sa'ad da ka gani kahin ka ɗoke wani abu ya ɗoke hankalinka kamanci wannan Allah bai kama ka, amma da gangan ka ce kai, to magana ta ƙare.
To wannan shine malai ce, wannan shine mu tabbata akwai kafirci babba, akwai shirka mai girma, akwai zalunci babba, sannan akwai fasikanci babba. To sannan wannan kenan. To in ka lura daga nan sai ce al-kufr al-asghar, kafirci ƙarami. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Kun ji wannan? Sai ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, huɗu ta zo. Ya ce inna ma ya'kulu fi budunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Kun ji wannan? Can ba huɗu ya kawo ba, to nan ma ga ƴan uwansu guda huɗu. Wa man lam yahkum bima anzalallah, wanda duk hukunci ba da abin da Allah ya sauko ba, kahuri ne in bai fifita hukuncin ganin Allah ba. Kun lura? In ya ɗauki hukuncin nan na mutane wanda aka tsara ko ya tsara ya hi na Allah, to ya kafurta. Amma in ya yarda da hukuncin da ke akwai hukunci ne na wargi, ya zo ya hukunci wannan, sunan shi a kahurci, bai kai kahurci ba. Kahurci wanda zunubin ya yi zina girma. In kuka lura, duk zunubin da aka ce ma shirka ne, aka ambata mai shirka, aka ce mai karama ko kahurci ƙarami ko sihiri ƙarami, da ku tabbatar da girman shi ya yi kowane irin zunubi wanda ba a ba wannan matsayin ba. Ku lura, yanzu ai ba a ce zina shirka ce ba, shan giya ba a ce shirka ne ba, ko? To amma to duk zunubin da kenan, duk zunubin da aka ce shirka ne, duk zunubin da aka ce ma shirka masala, amma sai aka ce karama, to a ƙa'ida ya yi zina, ya yi shan giya, ya yi duk wanda a taƙaice dai ya yi kowane zunubi wanda ba a ce mai shirka ba. To wanda ya shari'a haka nan, kaga ya ɗauki mi kahuri, bai kai kahurci ba. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Na azzalimi ne in bai gwada shari'a wagga ta ta Allah ba, amma yayi ta. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Kaga fasikanci uku sun zo, uku can wanda huɗu sun zo, huɗu can duk wanda aikata su gashi da ilimi ya zama babban kafiri, ya kafurta. Waɗanga huɗu kuma fasi. Ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, zalunci ya zo. Zalunci ka ɗauki abin mutum ka canye ba da haƙƙin shi ba, dukiyan marayi ka lalabe ba da ƙa'ida ba, kaga zalunci ne, bai kai wancan zaluncin ba wanda aka ce in ka aikata fa innaka idza min zalimin. Wancan mi kai wannan Allah ka bauta ma, ma la yanfa'uka wala yadurruka. Nan mi kai dukiyan marayi ka zalunta. Kun lura bambancin abin kenan. Sai ce wannan inna ma ya'kuluna fi budunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Kun ji wannan? Sai yake cewa qala sallallahu sibabul muslimi fisqun wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi fasikanci ne, ya kashi kafurci ne. Duka waɗannan fasikanci ne wanda bai kai fasikanci ba, bai kai kahurci ba. Sannan kahurci ne ka yaƙi mutum musulmi, kahurci ne wanda bai kai kahurci ba, bai hidda ka daga musulunci. Wa qala sallallahu man halafa bi ghayri llahi faqad kafara aw ashraka. To nan ma wasu malamai suna ganin duk mutumin da ya rantsuwa da wani Allah ya shirka babba, saboda wancan mutumin da ya ce wallata wal Uzza, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya sake kalmar shahada. Ya ce wallata wal Uzza, manzo Allah ya sake kalmar shahada, cewa da aka yi sake wannan kenan. Man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw ashraka. Kun ji wannan? Nawa aka samu? Hudu kenan. Sai wani ce fa hadha fil kufr al asghar wa shirk al asghar wa zulm al asghar wal fisq al akbar. To kun yi da aka yi. Yanzu mun samu guda takwas. Hudu kahurci babba, huɗu ƙarami bai kai babba ba. Can na harko kahurci in ji Allah, suratul mu'minun aya 117. Nan shirka suratul jinni aya ta 20. Nan suratul Yunus 106. Nan suratul Kahfi aya 50. Duk kowane kahurci ne, shirka shi babba, sannan zalunci ne mai girma, sannan fasikanci tabbatacce. Wannan duk Allah ya tabbata. Sannan kuma sai ka zo ga fasikanci dan ƙarami, mutumin da ya yi shari'a da wani abu wanda ba na Allah ba, ya tabbatar da wannan shari'a ba ta Allah ba ce, ya yarda, ya tabbatar da shari'a Allah ta yi, yanzu sunan shi fasiki. Amma ka tar da juju mai shari'a ya ce maka wagga shari'a ta yi daidai da zamani, ya ka hurta.
Amma ya ce a ita wa shari'a, ai shari'a ce haka dai a dai bubbuga ne dan arsa da za a yi. To kaga wannan kenan. Akwai jujoji Ahlus sunna wanda sun fahimci wannan, suna ta yi, suna diba, suna sara bakin gatari, wanda suna tabbata wagga shari'a shari'a wargi ce. Na taɓa ce muku na zanna gaban wani mai shari'a, ko ba haka ba? Haka ya ce ma wani da ke mai shari'a, yana lankwashe lankwashe, yana dabaru, ya ce ka ga gaskiya nan wagga shari'a yadda ka san wargin kara na yara ce, haka nan Allah zai tara ta gobe kiyama. Kaga yanzu nan masunan shi fasiki, azzalimi, dan ƙarami, amma ba kircece ba, kafiri yadda ya kwashe wannan, kafiri, fasiki, azzalimi, duka duk yayi wannan. Saboda mi? Ya tabbata shari'a ba ta Allah bace, amma ya yi ta. Me ya aza mai zunubi mai girma, mai girman zunubi yin nan nata da yi. To inda zai koma babban kafirin, kowanne ɗaya na iya tashi ya hau wani sa'ad da ya tabbatar da shari'an nan wadda ba ta Allah nan ba ta yi. To wannan shine kullum matan Nijar ke gama kugu da kafiran Turawa, ba ma kamar na Amerika da sauran lalatattun malamai suke ƙoƙarin da ba su gane ba. Su inda suke tabbata an ka lura kullum ƙudurinsu galibi sun yi karatu mai zurfi, wajen karatun nan an ƙi zuwa a yi aure, ana ganin a ci riba wajen arman nan, kafin a yi arman nan ana lakwal an ƙi dangana, ana son 'yan kuɗin lakwal, ana son 'yan haka dai, an ba da kawuna ga mutane kafin a kai ga armikina ɗaya, biyu, uku, huɗu na banza. To yanzu ki ga Alƙur'ani ya ce ba su gado, don haka yanzu ya kamata a kurɗa cikin Alƙur'ani su samu gado. To da an samu lalataccen malami ya ce sai ki ba da goyon baya, dama kafin na goyon baya an ce dan zina kaza kaza, ko kuma a ce kina da damar yanzu tun yanzu cikin dukiyar mijinki ki yi tsaye kai ƙar ki kai ƙarshi ya baki ki wani haƙi gare ki, baki da haƙi. In mutum yana cingaran haƙo ba ya kashe kenan ba, wanda yana iya kwana biyu uku da shida mata ta bai ci abinci ba, yana nan suna wannan halin tare da shi da ita, ya zo daga baya yau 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 ɗin nan sai ko ya yi kowa dukiya a duniya, yau ya sake ta, ba ta da haƙƙin komai sai ya ga dama, illa mi mutatu dalaq, ya ba ta yan turame, ya ba ta yan kuɗi gwargwadon iko, amma cikin kasan dukiyarta wannan ba ta da komai cikin kasan dukiyar shi. Yau shekara 100 suna wahala da yunwa, yau ya zama mai kuɗin duniya baki ɗaya, yau ya raba da ita, ba ta da komai cikin dukiyar shi, illa iyaka kawai ya mata mutu'at dalaq, ya ba ta yar dukiya ta jin daɗi, sai kawai in ya mutu tana cikin idda ta dawo ta yi gado. Kun ji wannan? Yau yau ɗin nan ya ar mota, yana talaka da mata guda huɗu, ana shan baƙar wahala, yau ya ar mota, dukiya ta zo kace kace, gobe ya mutu, ka san ku ɗaya, ka san ku ɗaya ke da ki sha baƙar wahalan nan shekara 17, yau ta zo sumuni da abaku cikin duke shi a ƙasa takwas, a ba ku shi ɗaya ku raba, ku huɗu ne, ku biyu ne, ke ɗaya ce. Yau ya rabu da ke ya ƙare, in ya mutu biki ƙare idda ba, kina cikin idda, ta wannan kina da gado, sai ki zo a baki abinci. Shine har malamai ke ilgazi, kuna ji malamai suke ilgazi, malaman fiqihu, a ce ina ne mace ke tana gidan wani mutum take zuwa ta ci gado, sai a ce mutumin da ya saki mace bata ƙare idda ba ya mutu, mata shi ce. Kuna ji? Tana nan kuma sai wani arme ta, shi ma sai sake ta, bata ƙare idda ba sai ya mutu. Tana nan sai wani arma, sai ce ana raba gadon wancan na Maraɗi na yamma ma gobe ake ce ɗauko sako ɗin kan kwaso kuɗi. Ta zama mara ta iba, ta yi mai ta iba, mijinta na uku ya hau kaya ne. So da mi ko ina an mutu an barta ba ta ƙara idda ba. In mutu cikin mace saki ɗai ko bi wanda dai idda ba igiya ba ta ƙare ba ta kace ba, kenan in ta abin nan in ta ya mutu tana da gado, yana da gado. Ya saki mata ta ba ta jini uku ba sai ta rasu, yana da gado. Ta ya sake ta bai ba ta ƙara idda ba, ta dan mata shi ce tana da gado. To kun ji wannan? To shine wannan shine ke jan lalatattun mata wanda yan salar tarazima wanda kullum kaga a mu abin da ke dama mu musulunci ya dame mu, sai a gwado wata shedaniya da wani abokinta ya mata kululluka ga huska ta kukumbure, kuna gani ba tele ta ce dibanan maza ne ke bugun mata, Qur'ani ya sanya su. Aga Da Allah ce wadare buhunna. Ba haka ba. Dan haka Qur'ani ya zalunci mata, diba da an bige mata huska, dan haka muke neman haƙƙin mu. To ke hajiya, menene ga kunan kun jangon? Wallahi muna son a hiddo haƙƙin wannan sallah ce ta incin mata, kaza kaza. Alqur'ani zalunci, musulunci ya zalunci mata. Sai a gwado wata duk huskar wata tsohuwar lalatatta da wani tsohon mutumin da sun yi zazzage zage ya mamare ta, ta ce kuɗi ba ana ma mace wulakanci. Wa ya sanya musulunci? Babu wulakanci musulunci, sai dai kai ka ebo ma kanka wulakanci, Allah ya wulaƙanta ka. Ba ka ba. Na sai ce wal fiskul akbaru, sai ce wa hadha yaita ma'ahul imanu kama nassa ala zalika kitabu wa sunna. Sai ce to wannan imani na iya gamuwa da shi kamar yadda alqur'ani da sunna sun tabbata. Mutum na idan fasiki ƙarami, mai kawurci ƙarami, amma yana da imanin shi. Mazinaci yana da imani, ko ba haka ba? Sunan ya fasiki, amma ga da imani ne na ƙauye, in ba a tuba ga Allah ba a sha. Mai caca haka nan, mashayin ƙwaya, mashayin giya haka nan, dan gulma haka nan, kun san dan gulma mai yi da mutane, annamimi mai gama da wannan, fasiki ga gabbai, mai sa tufahi irin na mata, mai sa tufahi irin na maza, mai sa tufahi bisa sama ga ƙa'ida, kaba'ira dai, ma'abucin kaba'ira, to yana nan da imani amma babu aminci, babu aminci. Wanda ke da imani da aminci, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa muhtadun. Wanda suka yi imani, walazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su garawaye imanin su zalunci ba, wannan suke da aminci. Abin da ake so ga musulmi, kai tsaye ka zo lahira kana amintacce salim alim, ana ina siraɗi ka hau, ba abin da zai ka. To kaga to muku yanzu in aka zo lahira a bar duk Allah shi yahe nashi haƙoƙin na ƴan uwa sun ishi ka, na mutane Allah, na mutane kaɗai. Duk kullum mutum aƙalla aƙalla a ƙaramin takadiri ya zagi mutum 10, ya yi da mutum 10, ya ji yi da mutum 10, ya mutum 10 ƙarya aƙalla dai kullum kan mutum 10 kallon da ba kama inda zai sani. To duk nan gaba ɗaya asara ya ba daga cikin yi. Kun lura yadda lamar sai tashar kiyama sai Allah ɗauke da ka biya mutane. Sai ce wa hadha yatami ma'ahul imanu kama nassa ala dhalika alkitabu wa sunna wa ajma alaihi salafu wa huwa yanqusu al-iman wa yunafi kamalahu. Sai ce wannan imani na tabbata da wannan, ga ka da imanin ka amma kuma fas, ko ba haka ba, imani ba ya da kyau. Wannan kenan kamar da alqur'ani ya tabbata da sunna, wa ajma alaihi salaf, kuma salaf sun tabbata kan wannan. Wa huwa yanqusul imana wa yunafi kamalahu, yana tawai imani ya kore cika imani. To kun ji da ake. To wannan babi dai gwargwado dai alhamdulillah, ko ba haka ba. Yanzu sai baba mu na gaba, malam fa ya shansharo littafi ya sun kuyo, sai ce al-mu'taqad sahih fi sahabati rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, abin kudurcewa ingantacce a cikin sha'anin sahabbai. Me za ka kulle, me za ka rikice, me za ka ɗarma zuciyarka a cikin sahabban manzon Allah? Ga yanan sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce min aqaid ahli sunnati wal jama'a mahabbatu ashabi rasulillah wa muwalatuhum wa taraddi anhum wal istighfar lahum wa sana'u alaihim. Kaji abin da zaka yi gehen sahabbai, in ba ka da makama ga ta mu baka, ko ba haka ba? Gehen sahabbai ba zagin su za ka yi ba, ba ka yin hasada, ka yi bakin cikin an ce mudun su ya naka, ka zage su kamar da galibi ke faruwa a cikin matasan shi'a waɗanda ke zagin sahabbai da su da mayyan malaman su na cikin garin Maraɗi. Wannan kahurci ne. Duk mutumin da ya zagi sahabin annabi da gangan ya kahurta. Kuma duk irin yadda kai baka cimma sahabi, kai da kai da duk kowanka, da babanka da kakanka da innaka da garinku da ƙasarku kaf, da wanda za ku yi baka cimma sahabi. Dan Allah ya riga ya amince da su, kai ko ba da kai ba, duka ku da ku ba, kuna neman da Allah duka, da kai da malaminka mai zagin sahabi, da babanka mai goya ma baya, da abokinka da ba, duk gaba ɗayan ku babu wanda Allah ya aici ya amince da shi. Kuna dai neman yadda Allah ya kasa muku hanyoyin neman yadda shi mu nema. Su ko Allah tabaraka wa ta'ala ya buga masu ya amince da su.
Kashe babban malam wanda ma ko an takardar ba ta shiƙiya balle ta gogi ba gashi ba tun sa'an nan da ya buga masu ga yanan ba ya goguwa ba ya ɗaukuwa. Sai ya ce min aqaid Ahlus sunna wal jama'a, yana daga cikin ƙuduri na bakwai, ƙudurin Ahlus sunna wal jama'a, mahabbatu ashabi rasulullah, san sahabban manzon Allah. In ka ga ba ka san sahabin manzon Allah, to wayyo kawai yo kanka. Allah sauƙi, bala'i na neman cimma mutum. Ba sahabin annabi ba, yan uwa, ba sahabi ba, mutum nan baya baya nan ne wanda ke tare da kai yake ƙoƙari riƙe da sha'anin addini, kai kai zuciya ka ba ta ƙaunar shi, to kana cikin tashin hankali. Allah, mutumin da yake da alaƙa da Allah ga zahiri, misali kaga kai ba ka san shi dan mi, dan alaƙa na da addini, to ka tabbatar da kai ma Allah ba ya san ka. Man adali waliyan, wanda duk yake kiyayya da masoyina, to ina tura mai ya shirya za mu yi yaƙi ni da shi. Sai ya ce san sahabbai wa muwalatum, da kuma jibuntarsu, wa taraddi anhum, da kuma yarda da su, wal istighfar lahum. Yanzu ka lura da magana da ake ta sahabbai, yanzu da yawa mutum zaka ji ko mutane kawai kin shi da mutum riko da sunnan manzon Allah. Ko da zaka ji miye tsakaninka da wani ko tsakaninka da na kiyayya mene ne, kurum babu wani abu, bai taka ba bai zidda ba, a'a sunnan nan da ya aje kurum, yarda shi da sunnan manzon Allah shi ya kawo kiya tsakanin shi da wani da wani da wani da wani. Shirin in a bincika babu hwada ba hwaɗaɗe ba nasari babu komi, shin wai me yasa ba kisan wance, me yasa ba kisan kawai tasa hijabi, me yasa ba kana wani ya janye wando, me yasa kasan wani geme gare ba da shi? Kawai riko da addinin ne kadai. In zaka bincika ba ka samun dalili cikakke wanda mutum bai kamnan mutum kawai illa addini. To wanda duk bai kamnan mutum saboda addinin shi, Allah bai san shi. To shi ne ce me haƙƙin sahabbai? Yin son su da jibunta su da yarda da su, wal istighfar lahum, da kuma neman gafara gare su, wasanau alaihim, da kuma yabo ya zuwa gare su. Wannan shine abin da zaka manna ma zuciyarka. Aka ce wanga sahabin annabi ne, ka so shi, ka amince da shi, kuma ka nemi yarda gare shi, Allah amince, kuma ka nemi Allah shi mai gafara, radiyallahu anhu, da kuma yabo gare su, ka ce ka ji manyan mutane. Dan mi? In ma baka yarda ba kai, in ma baka amince ba kai, Allah ya amince. Ko ba gaba? Yanzu kai shawara ce ake baka, ka dawo ka bi kai ma ka samu lada. Sai cewa sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsanin rad kulli yurda wani abu malam. Sai cewa sabiqun al-awwaluna, kuna ji? Sai ce radiyallahu anhum, shine ta'alluqin karatun. Sai ce min al-muhajirina wal ansar. To nan sai ce sunan wasabiqun al-awwaluna radiyallahu anhum, bai ce bi ihsanin ba. Ina ke da bi ihsanin? Da ya ce wasabiqun al-awwaluna bai ce bi ihsanin ba. Kuna ji? Kun ji? Sai ce walladhina tabauhum bi ihsanin. Kenan yanzu kai sai yan ka bisa da ihsani. Ku kun lura, su nasu ya riga ya ta ya amince da su. Sai ya ce wasabiquna al-awwaluna, magabata na farko wanda suka fara shiga musulunci, minal muhajirin wal ansari, da mutanen masu hijira su baro gidajensu da garuruwansu, wal ansar, da mutanen Madina. Sai ce wallazina taba'uhum bi ihsanin, da waɗanda suka bi su da kyautatawa, radiyallahu anhum wa radu anhu. Sai ce wa'adda lahum jannatin, sai ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda su, wa radu anhu, su ma sun amince da duk abin da Allah zai ba su na lada. Sai ce wa'adda lahum jannatin, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi tattalin aljanna gare su, tajri min tahtaha al-anharu, wadda ƙoramin giya wadda man madara suna gudana, khalidina fiha abada. Suna an tajri tahta al-anhar, wadda tajri a adalhum jannatin tajri tahta al-anhar, wadda ƙoramu suna gudana ƙasanta, khalidina fiha, sannan suna abin ƙaddara madama a cikin ta. Sai ce zalikal fadl azim. Ta yanzu ko ka ce ba su da kirki, ko ka ce su na ƙwarai ne, shi dai ya riga ya amince da su. Yanzu kai ake ba labari, kai ma ka aminto da su, dan mi? Dan ka samu yadda Allah ya amince da kai. Suratul Tauba aya ta 100 daidai. Sai ce faradiyallahu ta'ala an sabiqina min ghair itira ihsanin, ga yanan ma. Sai ce faradiyallahu ta'ala an sabiqina, Allah Ya amince da magabata a cikin imani. Min gairi ishtiradi ihsanin, ba tare da sharɗanta ihsani ba, bai ce su in sun kyautata ba. Walam yarda an tabi'ina illa an yattabi'uhum bi ihsani, ko ba haka ba? Walam yarda an tabi'in, bai aje yarda ga tabi'ai ba, illa an yattabi'uhum bi ihsani, sai sun bi su da ihsani. Kaga yanzu sahabban manzon Allah, Allah ya yarda su. Wannan kashan na Allah ba ka iya goge shi duk da aka yi. Ka ce masa munafukai, ka ce masa azzalimai, ba ka iya goge shi. To don haka kullum mu nemi yarda Allah. In dai Allah ya amince da kai, shi lamarin Allah yadda yake, shi Allah in nashi ne kai ba a ɓamɓare ka, in kuma ba nashi ba ne ba a liƙa ka. Kusan tarago? Ba na tarago ba, ɗan ɗan ƙara ya jawo mota, ina ɗan ɗan ƙara ina mota, ko mota ta ja ɗan ɗan ƙaro, tarago kenan, a yi tarago a liƙa ka. To in ba na Allah ba ne kai, yadda kai lallallab kai kama da na Allah ce ai na Allah ne, shi ya san kai ba nashi ba ne. Sannan in naya ne kai, in aka ce a ba naya ba ne kai, kuma sannan an yi kaɗan ƙarya ce ake yi. Kaga wannan kenan. Wa qala ta'ala, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayyi'unaka tahta shajara. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin, su ne sahabbai na manzon sallallahu alaihi wa sallam. Su dai ne, su dai ne. Kai ho an ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, su dai ne. Ba kai ba. Kai abin da ke nema yanzu, ka zo kai aiki ka faɗo cikin amanu. Ya ayyuhal ladzina amanu, su ne sahabban manzon Allah. Su aka ma wannan kiran, kai yanzu a gaya maka irin matsayinsu ne, ka zo ka raba ka shiga cikin mi amanu. Qad radiyallahu anil mu'minin, Allah tabaraka wa ta'ala ya amince da masu imani. Idh yubayyi'unaka tahta shajara, sai suka yi mubaya'a, suna yan ƙwarori su 1000 ne ina ganin da ko 400, suka zo gindin itaciya. Aka ce ba a shiga, an kashe Usman bin Affan, ba a shiga garin abin nan, garin Makka, sai dai a shiga kode. Suka yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a shiga garin Makka ko da za a mutu. Allah tabaraka wa ta'ala ya san ba su iyawa, ba su da ƙarfi, ya sanya aka yi sulhu. Suka dawo suna kuka, suna jin zahin an ƙi ba su dama, ga annabin sallallahu alaihi wasallama da hadaya ya yanke, bai yi biyan buƙata ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya amince da su. Ya za ka kira? Allah ya yarda da su. Ya ce laqad radiyallahu, sai da ya rantsuwa ya ce wallahi tabbas ya amince da masu imani. Wa ma radiyallahu anhu lam yasqat an alaihi abadan, wanda duk Allah ya amince da shi, Allah bai hushi da shi har abada. Wa fi hadith, wa thabata fi sahih Muslim, fi hadith sahih annahu la yadkhulu an-nar ahadun bai'a tahta shajara. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce daga manzon Allah, ya ce la yadkhulu an-nara ahadun bai'a tahta shajara. Manzon Allah ya buga kashi, ya ce bai shiga wutar jahannama mutumin da ya mubayi'a da manzon Allah gin ita ce Hudaybiya. To kaga wannan, to shi yanzu kai nan Maraɗi dan Shi'a Rawafidi arni misali, dan ka zagi wa'annan mi kai, dan ka ce munafukai ne mi kai? Da haka na ce muku, in aka ce na Allah ne kai, to babu za a janye ka. Kullum abin da ke so dai ka zama dan cinkaye, dan ihsani. Kun lura, ibadan da kuke ganin muna zanna muna tabbatar da mu da ku, wannan ya liƙa waya, wannan ya liƙa kaza, duk ba abin da ba za a gaya maka ba, a ce kafirai ke biyan ka, ko kuma ana kaza kaza, ko ka da sauransu, ko kuna yaudara, ko kuna sai da asirai ƙasa da sauransu. Kai da abin da ke so kurum da dage dan Allah, kurum. Ba ka cinkaya a'a dan yardan wani, ko dan rashin jin daɗin wani, ko kuma dan ihsani ga wani, ko kuma dan jiran wane ya baka wani abu. A'a, kawai dai kai dan cururi ne. Duk ibada gaba ɗaya Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan tabbata, to zura ma Allah ido ga ikon Allah. Yadda Allah tana nan liƙe gaban Allah. Sun yi wannan, sun tabbatar da cikinsu akwai wanda baya da abin rufa, zane ne ga gindi haka, aka mutu aka ta haka nan. Kun ji wannan? Wa zakara Allah al-muhajirin wa wasafahum bi annahum as-sadiqun. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala, kun ji nan suwa ya tabbata can, san dukkan sahabban baki ɗaya kaf, al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, kowa ya shigo. Sannan ina muka faɗo mu nan, kuna ganin da muka faɗo? Wallazina taba'uhum bi ihsanin, wallazina taba'uhum bi ihsanin, ake cewa bi ikhlasi, da ikhlasi, wanda ya bi su ya shiga cikin wannan. In ka bi su yau ko na bi su gobe, To radiyallahu anna, Allah ya amince da mu. Wanda da ya biyo tun da Allah bai rihe ba, ya ce wa sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, sai ce wallazina taba'uhum bi ihsan. Ashirin taba'uhum duk muna nan. Duk wanda ya bi su kyautawa Allah ya amince da shi, kuma wagga yarda wallahi ba ta shi. Yau malam, in ba dan yarda Allah ba, kai ka yarda naka karatu. In kuka lura yadda karatu da tabbatar da sunna yake da makiya cikin duniya, in ba dan yarda Allah ba, ka samu dama ka zanna ga hili irin haka, ka sa lasfi ka ce Allah ce, annabi ya ce, dab za a gama da kai. To masa da yarda Allah ne, duk irin yadda makiya abin ke da yawa, duk yadda suke saka Allah ya gama da su. Suna ji suna gani, a baza a kwashe, a baza a kwashe, har a kai wani ya samu yarda ya ci nasara, wani ya mutu nan dai ta bakin mata tambaɗe ya ta wata jahannama ga wal kiyama. Haji wannan. Sai ce wa zakarar muhajirin, Allah ya ambaci muhajirai. Su wane su kuma? Wanda suka baro gidajensu don addini. Wa wasafan bi annahum as-sadiqun, ya kamanta su masu gaskiya ne. Sai ce qala ta'ala lil fuqara al muhajirin alladhina ukhruju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu. Sai ce ulaika hum sadiqun. Muhajirai waɗanda suka baro gidajensu, irin Salman al-Farisi, irin su manya-manyan sahabbai wanda gidansu 'yan dukiya ne, dan su ciyar da addininsu suka baro gidajensu suka zo. Addini ba abin wasa bane. Mu ne ke wargi da addini yanzu, wallahi mu ne ke wasa da addini. Wanda yanzu aboki baka iya bari, aboki lalatacce sakarai wanda bai da addini baka iya bari ne dan addininka. Yadda addini yake yanzu, aboki wanda ka tabbata ba ahli sunna bane, sannan bai buƙatar sunna, sannan kuma kai aminin ka ne, kuma kai kana son sunna, kuma ku zana tare, wallahi wargi ne. Salman al-Farisi baban shi ba majusi ne, mai dukiya, mai jardan jardan na katako, amma ya baro gidansu, baban shi ɗar mai sheki da mari dan ya zanna ya gade shi, amma ya baro gidansu ya zo yana tahe, ya shiga wannan addini, ya shiga wannan, yana nan dai haka. Da baban nashi ya hankalci so yake ya kubce mai, sa'an nan yake mashi mari. Yana nan yana shiga, ya shiga nan, har ya faɗa cikin addinin Kirista. Yana tahiya, yana tahiya, yana tahiya, yana tahiya dai, har dai a takaice har inda ya zo ya samu wasu Larabawa mutanen Madina ko kuma mutanen wani gari, suka yaudare shi, suka ce ya zo, yana nema duk inda zan na sai zan babban wannan addinin. Suka ce ya zo, su zo su kai shi inda ke da addini mai kyau. Suka tawo shi garin Madina, suka saida shi ga wani Bayahudi, Salman Farisi, dan dukiya, dan gidan dukiya. Suka saida shi, wannan Bayahudi yana nan yana mai aiki hadama. Ya zo inda yake nema. Wata rana yana bisa jardan ɗin Bayahuda, yana aikin dabino, sai ya ji ana ba da labari, ana ce Aus da Khazraj suna can sun taru masallacin Quba wajen wani mutum ana can shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa dabino yake, da ya ji sai duro, da ya duro sai mai gidan shi ya mare shi, ce koma sama. Ya koma bisa dabino na aiki. Da aka tashi daga ƙarshe da marice, aka ba shi ɗan dabinon da aka ba shi, sai ya ƙullike ya zo masallacin Quba, ya tarda manzo sallallahu alaihi wasallam. Dama an ce mashi annabi na ƙarshen zamani bai cin sadaka, yana cin kyauta. Sannan ga bayan shi akwai tambari na annabta. Da ya zo sai ya kawo wannan dabino ya ajiye, ce ga sadaka. Ya koma ƙauye, yana kallo sahabbai aka zura hannu ana cin dabino, ana cin dabino, ana cin dabino, ya gama da bai ci ba. Gobe sai ya zo da dabino, ya zo ce ga kyauta, sai ga manzon Allah ya ci, kowa ya ci. Jibi an taimaka makabarta, sai ya zo bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, yana so ya ga wannan tambari. Shi manzon Allah, Allah na gwada mai baya ne yadda yake ganin gaba ne. Sai manzon Allah, Allah ya gwada mai abin da ke so, sai ya saki zanen, sai ga tambarin, sai ya dab da manzon Allah ya sumbanci wannan tambari, ya yi kalmar shahada. Abin da ke son ce, Salman al-Farisi dan gidan miloniya ya baro gidansu dan addini. Kai aboki nawa ka baro da yana lalatacce? Kun lura? Ko kuma in ce majalisa nawa ka bari don tana ta banza? Ko in ce wace runhuwa nawa ka bari don tana da runhuwa lalatattu? Kuma alhali kana ahlus sunna, ka ce kai ahlus sunna, sunna za ka bi ta manzon sallallahu alaihi wasallam. Ha? To sannan aka ce wagga runhuwai ko wani shagon ko wani mutumin lalatacce ne, maƙiyin sunna ne, kuma kai abokinka ne.
Shin da kai da Allah wa ke da dabara? To kun ga, to wannan kenan. To wa'annan sun bar wannan. Mus'ab bin Umair, uwa ta miloniya ce, ya baro manzon Allah sallallahu, ya baro ta, ya nuho manzon Allah. Take cewa Mus'abu, in ka bi ni ka bar Muhammadu, zan yi wasici dukiya ta gaba ɗaya ba mai gado sai kai. Ya ce a in na ku zan ku dukiyar. Ya riƙe musulunci, ya rasu a Uhudu ba zane zane guda ga ugu. In an riƙe kai ƙahuwa, in an riƙe ƙahuwa wannan waje. Mus'ab bin Umair, manzo Allah mai kirari. To kaga, to yanzu mu in ka lura, shin ka kilgo tun sa'ad da Allah ya taimaki ka fahimci sunna, tsohon banza ko yaron banza ko runhar banza ko nawa ka baro dan Allah? A ce wanga dai abokinka ne, a'a, saboda maƙiyin addini ne ka bar shi. Kun lura, ai ƙiyayya, gaba da ƙiyayya da maƙiyin addini ibada ce. Ka gane mutum sakare ne maƙiyin addini, kana da dama ka ba banza a shi, ba ruwanka da sakare, Allah ma ba ya san shi. An kalkaɗa ka ji labarin mutum a ɓoye ya hiddo alama ga hili, shi dai maƙiyin addini ne, to ina ka ina shi? Sai ka janye sallar Makka ba kai in yi baka amsa dadda ya dawo ya zama na Allah, sai a runguda a tayi. To sahabbai sun tabbatar da haka. Allah ce wannan abin a samu aka samu na ganima, ya ce wa zakara Allah muhajirin, Allah ya ambaci muhajirai, wa wasafan bi annahum as-sadiquna, ya kamanta su masu gaskiya ne. Kai gaskiya mi muke gare mu yanzu? Allah ku lura mu wace gaskiya gare mu? Kana iya jumrewa fa gabanka a musunnan manzo Allah shigantaka, kana iya jumrewa gabanka a dan uwanka dan ahli sunna shigantaka, kana iya jumrewa, kana iya zannawa mutum yayin ibada ya kashe kanshi, wani katan banza ya ce kuɗi ake bashi, ba Allah yake nufi ba. Kuma ka iya jumrewa ka zanna tare da wannan sakaran, abokin hirarka ne, haka ya kira ne mu dai masoyan suwa ne, muna goyon bayan su. Allah waddan goyon bayan lalata da lalata ce. Kun lura? To su ka wa'annan sai Allah ya ce ya ambaci su masu gaskiya, ya ce lil fuqara al muhajirina. Dukiyar da aka samu ta tabbata, dukiyar nan dukiya ce aka samu manzon Allah ya raba, wasu suka yi zargi, sai Allah ce a'a, ku huta, ba ta ku bace. Lil fuqara al muhajirina ta tabbata ga talakawan da suka bar gidajensu, a alladhina ukhruju min diyarihim wa amwalihim, wanda sun hito daga gidajensu, ya bi taguna fadlan min Allah, suna neman yadda Allah, warduwana wa yansuruna Allah wa rasulahu, sun taimaki addinin Allah da maza ta ce wallahi humus sadiqun. Allah ce wannan su ne masu gaskiya. Kun ji su ne nan muhajirin, can an game su gaba ɗaya, magabata da muhajirai da ansarai. Nan kuma an hiddo suwa yan Hudaybiya, nan kuma an hiddo muhajirai, sai ansarai mutanen Madina. Sun mazakarar ansara, sannan Allah ya ambaci mutanen Madina, sai ya ce walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Sai ya ce walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana, waɗanda suka zamna gidan hijira garin ina Madina, suka yi imani min qablihim. Nan abin da yake magana ba suka yi imani gabanin muhajirai ba, ba suka yi imani gabanin ansarai ba, suka yi imani ko kafin su zo suna misali sun zo an tardo su da imani. Ya ce yuhibbuna man hajar ilaihim, suna son waɗanda suka hijira zuwa gare su. Wala yajidu fi sudurihim hajatan mimma utu, sannan ba su jin wani kunci ga abin da suka ba da. Sai ya ce wa isu ala anfusihim walau kana bihim qasasa, suna zaɓin wasu a bisa kawunan su ko da talauci gare su. Sai ce man yuqa shuha nafsihi fa ulaika hum muflihun. Na mi yayi fa hum muflihun. Kun ji Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci fadar ansarai na kuma lokacin ya zo ko ba haka ba. To kai daga shine wannan abin kudurcewa gehen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai mu zo gobe inda yake ambata halin masu imani min ba'dihim min atba'i sahabati rasuli sallallahu alaihi wasallam bi ihsanin, su ma ga irin tasu nan. Ashidda al kuffari rahama bainahum, wajibi ne mu zama haka. To shine al-mu'taqad sahih fi sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abin kudurcewa ingantacce a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun wara takuri ba tambaya ko.